Baba Suda, Sarkin Labari.
Ƙarshen tika-tiki dai aka ce shi ne tuk, yau zaman ɗarɗar da fargabar kome kotun ƙoli za ta yanke ya ƙare a Kano.
To ai dama saboda yadda al'umma suke, sakamakon abin da za a fitar Allah ne masani.
To Kano garin manzan Allah, Allah ya amsa addu'ar bayinsa, Kanan ta zauna lafiya ƙalau babu tunziri, masha Allah.
Mutane su kwantar da hankalinsu, a nisanci kuma tada tarzoma ko tada hankula.
To ko su ma Muhammadawan da kansu ma sun ce yanzu duk sun ajiye kayan aiki, sun daina ɗiban kayan madiri suna afka wa mutane.
Wannan kaya gaskiya an jima rabon da a zuba, ya kamata mu gane gaskiya kuma mu tsaya mu nutsu.
To da alama falalle zaman lafiyar yayi lafiya, don su ma ‘yan mata har da su aka rintuma. Kuma su ɗin ma sai suka yi shigar musulunci duk suka zumbulo hijabai. Amma fa kuma sai dai wai sun tafi titin Zoo Road, kai kaji.
Za mu fita yanzu Zoo Road, za mu je mu nuna namu nishaɗin mai lasisi za mu je mu yi.
To ko me za su je siyo? Kuma har da ma wata mai wani fankacecen dogon wando a cikinsu, wai za ta je ta gudu ta kwashi iska da yawa.
Ina kwan za ta yi yawa, ai wannan da kake ji kake gani fela kenan, daɗin gudu kenan.
To, wataƙila daidai yanda aka yi wannan tana da jawabi, ko da dai ‘yan hizba na nan. Amma kuma sai dai yau ɗin ‘yan hizbar sun ci wake da yawa, don haka sai an nemo kanwa.
Ai ka san wake.
To yanzu a kawo kanwa?
A'a, ai sai dai lemo dai, ai ya za a ci abu mai daɗi kuma a kawo kanwa.
To idan kuma an ci fatan dankali da wake, wai yawan zagaye ake ai ta layi ana jira a hizbar.
A wannan baƙi ne suka zo daga Zaria aka ba su, shi yasa cikin su ya lalace.
To Allah ya sa dai akwai isasshen ruwa a tankin bohol ɗin bata lalace ba. Kuma bayan cikakkun rahotannin waɗannan kanu da za su zo idan mun je cikin shirin. A gefe guda kuma za mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta. Mu kuma kawo muku rahoton huɗubar Juma'a na wannan rana, ku biyo mu.
Makarantar Jammaje English Academy a yanzu haka tana ɗaukar ɗalibai a rassanta da ke Multara da kuma Zoo Road a nan birnin Kano. Ana gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi. Wannan dama ce ga ɗalibai maza da mata, ma'aikata, 'yan siyasa da ma 'yan kasuwa. Akwai 'yan tambayoyi da za a yi wa mutum kafin sanin ajin da ya dace da shi. Ana sanar da masu sha'awar shiga Jammaje English Class da ke Multara da Zoo Road cewa yankar fom da yin rijista ne kawai zai kai su ofishin Jammaje Academy da ke Tal'udu Roundabout. Ana buɗe ofishin kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Domin neman ƙarin bayani a kira 08067119391, wato 08067119391. Sanarwa daga Malam Kabiru Musa, shugaban makarantun Jammaje na ƙasa baki ɗaya.
Assalamu alaikum al'umma baki ɗaya, ɗauke nake da muhimmin saƙo a gare ku. Cibiyar Kashiful Alil Islamic Medicine Center na ƙara sanar da ku ta tsaya tsaf domin kawo muku ingantattun magungunan da suka dace da laluranku kuma su yi muku magani insha Allah cikin ƙanƙanin lokaci. Cibiyar Kashiful Alil Islamic Medicine Center kun san ta yi fice wajen magungunan laluranku daban-daban. Kashiful Alil ƙwararru ne wajen gano laluran da ke jikin ɗan adam na zahiri ko wanda suka shallake tunani. Kashiful Alil na lale da duk wanda zai zo domin karɓar maganin lalurarsa, domin Kashiful Alil ba sa tsawwala farashi. Kashiful Alil Islamic Medicine Center fitacciyar cibiya ce da ta fice a nahiyar ƙasar nan har ma da ƙasashen ƙetare. Za ku samu cibiyar Kashiful Alil a zurar cikin Mariya Plaza da ke kallon Sahad Store, shago mai namba 100 da ke Kanon Dabo, ko ku tuntuɓe mu ta lambobin waya kamar haka: 09044534470 ko kuma 08034233769. Kashiful Alil, da gaskiya aka samu.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'atu Rahmatullahi mai tagwayen alhairai, Juma'ar da ta kawo ƙarshen fargaba da zillimi a zukatan al'ummar jihar Kano. Amma dai gabanin mu je kan zancen sosai, ku zo mu fara yaya labulen shirin da karatun labarai a taƙaice.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da duk wasu shirye-shiryen da hukumar kula da zuba jari ta ƙasa NSIPA ke gudanarwa. Daraktan yaɗa labarai na ofishin sakataren gwamnatin tarayya Segun Imohiosen, wanda ya bayyana hakan a Juma'ar nan, wanda ya ce a ci gaba da gudanar da bincike kan zargin badakalar da ake yi a hukumar da shirye-shiryenta. Cikin shirye-shiryen da aka dakatar akwai na N-Power da Conditional Cash Transfer Program da na kadarorin gwamnati tare da shirin bayar da tallafi da kuma shirin ciyar da ɗaliban makarantu na tsawon makonni 6 a matakin farko. Ƙungiyar Super Falcons ta Najeriya ta isa birnin Dar es Salaam na ƙasar Tanzania domin buga wasanta na farko na cancantar shiga gasar cin kofin duniya ta mata 'yan ƙasa da shekaru 20 da za su kara da Burundi. Wasan da za a yi shi ne a ranar Lahadi a filin wasa na Azam da ke Dar es Salaam. Shi kuwa tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles Samson Siasia ya sha alwashin dawowa da ƙarfinsa bayan dakatarwar da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta yi masa na tsawon shekaru 5. Labaran kenan tare da ni Tijjana da mu.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Zainab Garba Bawa da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun irin burin da ‘'yan fansho da ma ‘ya'yansu zuwa iyalai suke da shi akan kuɗin garatutinsu idan ya samu.
Mu fara ne da saƙon Abba Gemu ‘yar gaya, inda yake cewa, "Salam Baba Suda, ni kaina akwai wani kakana shekara 10 kenan, amma har yanzu ba a bashi garatutun ba, har ya fara dogarawa da sanda. Masu dogaro da kuɗin ritaya ya kamata kuna ɗora 'ya'yanku akan sana'a," in ji saƙon Alkasim Ishaq Dukko. Shi kuwa saƙon Sagir Saga ‘yar gaya cewa yayi, "Assalam Baba Suda, ko ni burin auren masoyiyata shine burin da na cimma da kuɗin ritayar mahaifina idan ya fito. Salam Baba Suda, mu dai sai dai mu ce da waɗanda suka samu kuɗin garatutun Allah ya sa su yi abin da zai amfane su da shi," in ji saƙon Aminu Kurkura ɗan Hassan. Gaskiya dai kuɗin garatuti suna sauya tsofaffi sosai, mafi akasari suna karɓa za su kinkimo maganar aure. Saƙo daga Halifa Halgun Yargaya. Ita ma saƙon Mariya Garba Aliyu Sumaila cewa take, mu ma muna nan mun ci buri a garatutun mahaifinmu, fatan mu dai Allah ya fito da su lafiya. Ra'ayin Inusa Sale Gamadin ƙaramar hukumar Kura cewa yake, ya kamata dai a rage buri idan an samu kuɗin a yi amfani da shi ta hanyar da ya dace ko don rage sauƙin rayuwa. Inda za mu karkare da saƙon Fatima Na'ibawa. Salam Baba Suda, dole ne su sa rai da wannan kuɗin sabida sun yi aiki kai da fata, sai dai mu taya su da addu'a Allah ya sa su samu.
Jigon rahotanninmu a yau zai sukuwa da zamiya ne akan abin da yau ɗin take ciki, shi ya sa ma muka yi masa take Kano a yau. Juma'ar 12 ga watan Janairun shekarar 2024. Kuma kai ka san in an ce Kano a yau kai tsaye magana ake ta yanke hukuncin ƙoli kan zaɓen gwamnan jihar Kano. Domin da yau ɗin ta nuna ta kuma tabbatar da cewa ƙarshen tika-tiki da tikni yau zaman ɗarɗar da fargabar kome kotun ƙoli za ta yanke ya ƙare a Kano.
Gaskiya da akwai wannan fargaba saboda zaman lafiya. Kunda kotun koli ita ne kotun daga ita sai magana ya ƙare.
Lokacin da muke gida dai mun tattara 'ya'yanmu mun ajiye su mun hana su fita, muna fargaba sosai da sosai, muna zillumi.
To Kano garin manzan Allah, Allah ya amsa addu'ar bayansa, kanan ta zauna lafiya ƙalau babu hargitsi, masha Allah.
Zaman lafiya ai shine a gaba. Ba inda za a samu ci gaban tattalin arziki, ba inda za a samu ci gaban zamantakewan al'umma, duniya ta kalle mu a matsayin masu hankali in ba zaman lafiya.
Na yi farin ciki matuƙa gaya sosai da sosai, mun yi farin ciki sosai, abin ba a cewa komai sai godiyar Allah. Allah mun gode maka, Allah ya ci gaba da ba mu ƙasar mu zaman lafiya.
To, ko su masu Muhammadawan da kansu sun ce yanzu duk sun ajiye kayan aiki, sun daina ɗiban kayan madiri suna zuwa su afka wa mutane babu gaira babu dalili.
Wannan haka yake, wallahi ina matashi, ka ganni nan Muhammadi ne.
Akwai 'yan abubuwan?
A wasu abubuwa duk wannan babu su, amma dai
Ritaya akai ko kuma dai a an bawa yara?
An yi a baya, an yi ritaya, amma yanzu babban farin ciki na.
Ya batun zuba kaya?
Wannan kaya gaskiya an jima rabon da a zuba.
O, an daɗe ana ɗauka a baya kenan.
Eh, an ɗauka a baya gaskiya, amma yanzu da abubuwa suka canza, yanzu komai sai muka ebe kayayyakinmu muka mai da su gefe. Ya kamata mu gane gaskiya kuma mu tsaya mu nutsu, saboda ita yanayin rayuwa in fa canji ya zo to ka san ya zo, in baka san ya zo ba to shi zai sanar da kai ni ga na canji na zo.
To ai gwara dai kowa ya zauna lafiya ƙalau ɗin babu hargitsi ba tarzoma, don su ƙananan yara ma wasu tashe suka ɗaura.
Me yasa sai ka gudu ne?
Wallahi ai kunya nake ji ne, wallahi kunya ba na so mu haɗu ne.
A'a, ga al'ummar gari kuma?
A'a, ai ni saboda mulki na sai an bi jin daɗi.
Wai kai ka
Ku cika ni gudu da ku cika ni.
Kai ka zauna mana, ga al'umma duk suna ta munna suna
Wallahi ba zan zauna ba. Allah wallahi ba.
To da alama falalle zaman lafiyan ya yi zaman lafiya, kanan ta zauna lafiya ƙalau, don su ma ‘yan mata har da suwa karintuma. Kuma su ma sai suka yi shigar musulunci alamun lafiya ƙalau ɗin, duk suka zumbulo wasu manya-manyan hijabai a jikinsu, amma kuma sai dai wai sun tafi titin Zurot.
Za mu fita yanzu Zurot, za mu je mu nuna namu nishaɗin mai lasisi za mu je mu yi.
Wai yawon me kuke ta yi da hijabai zulum zulum?
Kai dai bari, ai koma za mu je mu shirya yanzu. Za mu je mu koma mu namu mai lasisi za mu je mu yi.
To ko me za su je siyo a titin Zurot ɗin? Domin dai wata mai wani fankacecen dogon wando a cikinsu ta ce wai za ta je te gudu ta kwashi iska da yawa.
Ai wannan da kake ji kake gani fela kenan, daɗin gudu kenan.
Wai misali wannan bunjimin wandon iskar ba za ta yi miki yawa ba?
Ina kwan za ta yi yawa, ai wannan duk a cikin munna ne, yanzu zuwa zan ma in ratayo mayafi a cire hijabi a ga bujan nan da kyau.
Ke ma hijabin kika sa komai?
A ni ma mai hijabi na sa gaskiya, da shi za mu je. A mu namu kawai yara za mu yi ta yi muna ta farin cikin mu, alhamdulillah.
To, ka ji wata sabuwar hamdala a titin Zurot. To, amma dai mun dangana da shalkwatar hukumar Hizba don jin ko wataƙila za su zagaya wajejen Zurot ɗin, ko sa samu su gane wa idansu yadda za a yi irin waccan hamdalar a titin Zurot ɗin, amma kuma sai dai kash. Mun tarar yau jami'an na Hizba sun ci wake da yawa, don haka sai an nemo kanwa.
Ai ka san wake.
Wai an ce hadda sinadari a Na me sinadari?
A sosai ko wallahi. Wallahi sukan sa wani zubin kaza, wani zubin sukan sa kuma kifi sosai kuwa.
Allah.
A sosai ko wallahi.
Akwai abin nan.
A dan yau ma shi muka ci wallahi da ɗan uwana, kuma har yanzu mu ci abinci rana ba.
Tunda muka ci.
Tunda muka ci waɗannan bayan Allah wallahi sai dai mu ci, Allah ya saka musu da alkhairi. A sosai akwai riƙon ciki. Ai ka san wake.
To yanzu a kawo kanwa?
A'a, ai sai dai lemo dai, ai ya za a ci abu mai daɗi kuma a kawo kanwa. Ai lafiyar mu lau.
Wai kai sun maka ta yi?
An mun ta yi.
Ka ci?
Zan ci dai.
A'a. Kai baba su da. To yanzu ka ci?
Kai ma ka gani ai.
Ya ka ji na yau ɗin?
Alhamdulillah.
An ce fa wai ya kamata a kawo kanwa.
To a kawo mana.
To idan kuma an ci fatan dankali da wake wai yawan zagaye ake ai talayi ana jira.
A wannan baki ne suka zo daga Zaria aka ba su, shi yasa cikin su ya lalace.
Na kula yau wake da taliya akai.
Eh, wake taliya ni ma na tura da kwano na ai. Har da naman kaza in gaya ma, ran nan ma cinya in gaya maka kawai ta batan dabo sai ga ta a kwano na. Ne ci ne wa Annabi salati in gaya ma. Wallahi ka san shi darajar kaza in gaya ma, kana sata a baki ka ce Allah kai wa Annabi salati wasila da fadila. To shine ka more wa daɗi.
To wai amma ana haɗowa da kanwa?
Kanwa ta mece ce?
Ka san wake.
Lalacewa ciki ba ai suna dafa shi ya dahu ba abin da yake in gaya ma. Haba in kai ciki yana wannan rikicewar ai ba dan Kano ba ne, sai dan Zaria ne mutum.
Ka zuga wannan abincin kada ya ce ma yafi na uwar gida Daɗi.
Ni ka ji ka ya zai abincin na mata ta fanga ma har labari nake bata idan na ci.
A za ka yi kwana kuma.
Yo dan me zaka janyo gida na ya ruguje?
To ai matar taka 'yar Zaria ce.
Allah ya kashe ni musulmi.
To duka dai a wannan juma'ar ta yau ɗin cikin jigon de inda daga sharkwatar hukumar Hizbar zamiya da zango a masallaci na Juma'a. Inda can ɗin ma muka jiyo masallatan suna ta jawabin huɗubobin nasu ne akan a kwantar da hankula a zauna lafiya ƙalau.
Mun riga mun ji bayanin cewa huɗubar za ta karantar da zaman lafiya ne, saboda sakamakon abin da za a fitar Allah ne masani. Kuma
Ba misali, ya ka kalli yanayin yadda al'umma suke gudanar da abubuwan nasu ba tare da tashin hankali ba?
Mutane su kwantar da hankalinsu, a nisanci kuma tada tarzoma ko tada hankula.
Eh, to a gaskiya mu matasa ya kamata a ce ko irin guje-gujen nan da ake wanda mutum zai ji rauni, ya kamata a kiyaye.
To da yake dai wasu masallatan sun karkata hudubobin nasu kan yadda za a zauna lafiya ƙalau, sai shi kuma limamin masallacin marigayi Umar Sa'idu Tudun Wada da ke tsohon gidan rediyon manoma na Tukuntawa, Dakta Abdullahi Jibril Ahmad, a huɗubar tasa ta yau ya ce to a ringa yi ana kuma tuba. Domin dai in dai aka yi hakan za a rabauta har sauran lokuta da ba iya yau ɗin ba, za a zauna lafiya ƙalau.
In ka lura da irin abubuwan da ake faɗa na ainihin wato kashe-kashen mutane da ake ba gaira ba dalili, da gungu da yara matasa suke su ainihin wato farwa mutane, duk wannan yana nuna mana kangara ce da aka yi wa Allah subhanahu wataala. An kangare wa Allah subhanahu wataala, saboda haka sai Allah madaukakin sarki kuma ya jarrabe mu da ainihin irin waɗannan yara da irin wannan tashi-tashin hankula. Kwanan baya can mun yi hudubar, amma kuma muka ga kan cewa ya dace a sake maimaita ta a yau. Saboda haka ne muka sake maimaita ta domin a ƙara nannaga mutane wato muhimmancin tuba, domin lalle mu faɗaka mu tuba wa Allah subhanahu wataala. Irin wayannan tashi-tashin hankulan Allah ya tafiyar mana da su, takura ta rayuwa Allah madaukakin sarki ya tafiyar mana da su.
To Allah Ubangiji ya karɓa malam, kuma tun da dai yau jigon zaman lafiyar da kwantar da hankulan ya yi faɗi ya haɗiye har huɗubar ta Juma'a. Shi ya samu ma sai muka yi wallafar mahimmancin zaman lafiyar bayan hukuncin kotun ƙolin da ma kuma mai mutane za su ce a kai. Duba da yadda matasa su ma suke ƙara fahimtar mahimmancin zaman na lafiya a nan Kano. Ga dai Baba Gaza da me mutanen suke faɗa.
Sani Idris Yakub Sumaila, ga ra'ayinka kuma da shi za mu buɗe. Ka ce, Baba Suda, ai dama ba a ja da ikon Allah, kuma matasanmu sun fara fuskantar siyasa. Allah Ubangiji ya zaunar da jihar Kano lafiya da ma Najeriya baki ɗaya. Baban gida Bangis Dan Maliki, kace Baba Suda, ai babu abin da ya kai zaman lafiya, domin kuwa idan babu zaman lafiya babu kwanciyar hankali, ba ga talaka ba, ba ga mai kuɗi ba. Allah dai ya dawo mana da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar mu da ƙasa baki ɗaya. Abdullahi Isa Garko kace Baba Suda, ai shi zaman lafiya aka ce ya fi zama ɗan sarki. Babu abin da za mu ce da Allah sai godiya. Fatan mu dai Allah ƙara wa jihar mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Malam Liman na Annabi ya ce masha Allah, duk da cewa matasa sun fara fahimtar siyasa, amma tasirin hakan na cikin kamanta adalci. Hanya ɗaya tak da take da muhimmiyar rawar takawa wajen zaman lafiyar al'umma shine adalci. Allah ya ƙara tabbatar da adalci a ko'ina a faɗin duniya. Alhamdulillah, masha Allah. Yusuf Muhammad Mika'il yake cewa Kano kan masha Allah. Malam Khalifa MI ya ce adalci aka yi, dama kuma adalci shine sila zaman lafiya. Hafsat Garbarantan take cewa Baba Suda, gaskiya dole mu gode wa Allah, matasa kuma ai sun yi hankali sosai. Yayin da Isa ɗan Jummai Tsako ke cewa alhamdulillah, Allah ya ƙara mana zaman lafiya a Najeriya da jihar Kano. Hamisu Bala Hamisu Garkuce Basu da hukumomin jami'an tsaro da limamai sun yi ƙoƙari na jan hankalin mutane, kuma masha Allah ‘yan uwa samari sun ji kira kuma sun ansa. Allah shi ƙaro mana zaman lafiya a Najeriya. Mustapha Rabi'u Musu ya ce gaskiya ne Baba Suda, zaman lafiya ya fi komai daɗi, har ma masu magana suna cewa ai ya fi zama ɗan sarki. Ai matasa mun lura, mun farga, mun gane cewa zaman lafiyar jihar mu shine kwanciyar hankalinmu. Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar mu, amin. Humairat Suleiman Zango ta ce masha Allah, dama shugabanni su ne ke samar da zaman lafiya, kuma muna fatan a ci gaba da ɗorewarsa. Muhammad Sani Talle Garko ya cewa zaman lafiya ya yi. Muhammad Ahmad Ali, da saƙonka za mu karkare, kake cewa Allah ya ba mu zaman lafiya Da kuma ɗorewar arziki. Wasu kenan daga cikin sakonnin ra'ayoyinku masu sauraro kan wannan maudu'i na Baba Suda a wannan rana. Gare ka sauran ɗinki.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995. Muna dakonku, za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla.
Abba Kabiru ne taska, taska irin ta alkhairi. Zai taimaka wa mata har yara mai ciki ga jariri. Wasu na ilimi in Abba ya zo za a daina inkari. Zai taimaka wa al'umma mata a yau rabon jari. Abba na matasa ne.
Karama kenan, irin wannan faman sauri kamar za a yi tsere?
Ai wannan saurin nawa ya mafi tsere, don kuwa daga nan cafe na nufa don duba website ɗin cibiyar koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote, wato dai Aliko Dangote Ultra Modern Skills Acquisition Center.
Wai kana nufin lokaci yayi?
Ba wai ga waɗanda suka samu damar cike fom, admission ya fita. Kawai shafin cibiyar za ki sanya www.dumsac.org don tabbatar da samun admission. Kana a yi tattaki zuwa harabar cibiyar koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote da ke kan kwanar Gurjiya titin zuwa Zaria. Daga ranar Litinin 15 ga watan Janairun shekara ta 2024. Kazalika za a je ne da cikakkun takardu don karɓar admission letter. Wannan saƙo ne daga Mu'awiya Muhammad, shugaban sashen hulɗa da ɗalibai, a madadin Center Coordinator Alkasim Hussein Wudil.
A daina yin zaman banza makaranta a gyara tarbiyya. Tunda ɗana kowa ne, Abba a Kano gata ne. Mun samu mai farar niyya, in ka zuwa na sai ne.
Assalamu alaikum. Mai sauraro, kana tare da Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, wannan aka fi sani da ɗan Borno. Mun zo ne mu sanarwa al'umma wannan magani mai wuya a wajen wasu, mai sauƙi a wajen mu, saboda wannan magani yana da wahala samu, saboda cutar da yake magancewa ta fi yaɗuwa a maimakon maganinta. Jama'a da dama sun saba sanin cewa in sun sha maganinta a ce ta kwanta. To mu kuma cikin iko da Allah ya yi mana, mun zo mu sanar da maganinta da muke da shi a halin yanzu. Wannan maganin yana ƙone cutar ne, saboda yawancin jama'a sun saba cewa wasu ma suna faɗin cewar ba maganinta. To Allah subhanahu wata'ala sai ya hore mana maganinta da muke da shi, wanda in har mutum ya gwada yakan rabuwa da ita gaba ɗaya, ta ƙone daga jikinsa kamar ma bai taɓa yi ba. Muna da amincewa daga hukuma. Amincewar da hukuma ta yi mana nema ya sa ta yi mana rajista ta ɓangaren maganin, saboda ta tabbatar da cewar yana yi. Bayan haka muna ba da maganin laruran nan kyauta, wacce in mutum ya kamar ita za a ce masa inda wato har ma ka ji ya ce wato kilaya, kuma alhalin ba shi da lafiya. Adires ɗinmu yana Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa. Waɗanda suke garin Maiduguri sai su same mu a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Don ƙarin bayani sai a kira 09039992353 ko 07044135362.
Marabanmu. To yanzu kuma sai batun da yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi, wadda ta ce mana ko a can ɗin ma shafukan sada zumuntar hakan take, tatsuniyar gizo ce wadda ba ta wuce ƙoƙi. Batun hukuncin kotun ƙolin a nan Kano shi ɗin daidai.
Daga cikin abubuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan rana, akwai labarin da Kotun Kolin Najeriya ta yanke hukunci kan shari'un zaɓukan da aka gudanar na shekarar 2023, ciki har da zaɓen nan jihar Kano. Wannan labaran dai sun yamutsa zuwa shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama ke tofa albarkacin bakin su a kai. Suna cewa, kotu duk abin da kika yanke mun karɓa, domin kuwa ke ce ƙarshe. Wasu sun musu daɗi, wasu kuma ba su yi musu daɗi ba, inda wasu ke cewa, mu da shari'a Kano sai dai mu ce alhamdulillahi, Allah ya ƙara wa Kano albarka, inda wasu ke cewa, mu kuma sai mu tara a shekaru masu kamawa. Ra'ayin wasu ko cewa yake, Allah ya ƙara zaunar da jihar mu lafiya, shi kuma wanda aka bayyana ya ci zaɓe Allah ya taya shi riko. Labarin mai biye masa baya kuwa shine labarin da 'yan wasanni daga cikin tawagar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Najeriya Super Eagles suka fice daga cikin tawagar biyo bayan raunin da suka samu, inda aka maye gurbin su da wasu daga cikin 'yan wasanni.
Wannan labarin dai ya yamutsa zuwa shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama ke cewa idan ba su shirya fafata wannan gasar ba to a faɗa mana mana, yayin da wasu ke cewa mu fa dama abin da muka tsana kenan a ce sai an wani an fara buga wasannin sada zumunci, yayin da wasu ke cewa wanda suka fice aka maye gurbin su da wasu, Allah ya sa su bada gudunmuwa 100%. Ra'ayin wasu kuwa cewa yake mu fa fatan mu ƙasa Najeriya ta ɗauko wannan kofi. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suke yamutsa zuwa shafukan sada zumunta a wannan rana. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu ja labulen shirin na wannan rana. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan.